Man arada zadun fattaqwa takfi, wa man arada al-ghina falqana'atu takfi, wa man arada al-wa'iza falmautu takfi, wa man arada jalisan falqur'anu yakfi, wa man arada al-izza fal-islamu yakfi, wa man arada anisa فالذكر الله يكفي، ومن أراد جمالا فالأخلاق يكفي، ومن أراد الزينة فالعلم يكفي، ومن أراد الراحة فالآخرة تكفي، ومن لم يكفيه كل هذا فالنار تكفيه. Ku bani hankali, karatu kaɗan zan yi, amma mu sa hankali. Imam Sayyidina Ali ke ce mana, man arada zad, duk mutumin da ke neman guziri na zuwa lahira, sai ce fattaqwa takfi, ya ce tsoron Allah ta ishe ka. Idan dai kana neman guziri da zaka je lahira, to wallahi tsoron Allah ta ishe ka. Wa man arada al-ghina, wanda ke nufin ya zama mai arziki a Maraɗi, ka tara kana da kuɗi sosai, sai ce falqana'atu takfi, wadatan zuci ta ishe ka. Waman arada jalisa, wanda ke son ya samu abokin zama wanda za su zauna ba gulma, ba tsegumi, ba maganan kowa, sai ce fal qur'ani yakfi, qur'ani ya ishe ka. In dai kana neman abokin zama wanda za ku zauna ba a maganan wani, ba a maganan wance, ba a ɗauko tsegumi, ba a cewa yayi, ba a cewa tayi, to riƙe alkur'ani. Muddan in kun kai mutane uku ba alkur'ani ne kuke tare da shi ba, sai an yi gulma a wurin. Ke sa ce man arada jalisan fal qur'ani yakfi, wa man arada alwa'iza fal mautu takfi. Wanda ke neman wa'azi, ba wa'azin Bashiru Gana ba, a'a, ba Kabiru Gombe ba, Giro ba, wa'azi original one kake so, falmautu takfi, mutuwa ta ishe ka. Inda kana neman wa'azi, to mutuwa ita ce wa'azi. Wa man arada al'izza fal islamu yakfi, wanda ke neman ɗaukaka a cikin mutane, musulunci ya ishe ka. Riƙe musulunci, za ka zamo mai mutunci, mai daraja a cikin mutane. Waman arada anisa, wanda ke neman wanda zai fitar mai da kewa a rayuwa, sai ce fa zikrullah yakfi, ambaton Allah ya ishe ka. Waman arada jamala, wanda ke neman ado da ƙawa, idan ka shigo unguwa a ganka a san kana da daraja a Maraɗi, fal ahlaqu yafi, hali tabi'a masu kyau sun ishe ka. Waman arada zina, kana son ka zamo mai ado, da ka shigo unguwa kowa a karrama ka, fal ilmu yakfi, ilimi ya ishe ka. Waman arada raha, wanda ke so ya huta, a ce ka zamo mai hutu, kana cikin wadata na hutu, sai ce fal akhiratu takfi, lahira ta ishe ka. Don nan duniya ba wurin hutu, ba wurin hutu ba ne. Amma Imam Sayyidina Ali sai ya ce wa man lam yakfihi kullu haza, wannan misalayya da ya yi guda 9 zuwa 10, in ba ɗaya da ya wadatar da kai, sai ce fannaru takfi, wutan jahannama ya ishe ka. Wannan darasi ne na Imam Sayyidina Ali wanda nake so mu ɗauki darussa daga nan. Karatun kaɗan zan yi, domin karatu in yayi yawa ba ka fahimtan komai, sai yasa zan maka shi kaɗan, ka tashi ka koma gida lafirun ka yi maka karatu. To a cikin waɗanda darussa bari in gani ko zan ɗauki ɗaya mu yi karatu a ɗaya, shine man arada zadu fattaqwa takfi, wanda ke neman guziri, tsoron Allah ta ishe ka. Ba abin da za ka tafi da ita lahira ta yi maka amfani banda tsoron Allah. Duk abin da kuma mutum ka mallaka a duniya ba za ta fitar da kai ba a hannun Allah sai da tsoron Allah, attaqwa.
In kuma ana cewa alkalmatu taqwa, kalma ta tsoron Allah, shine an taf'alu ma amarakum, mu aikata abin da Allah ya ce mu yi, mu kau da kai ga dukkan abin da Allah ya hana mu. Malin yayi mana, wallahi da ya ishe mu mu yi addu'a kowa ya koma gida. Ka yi tunani, idan ana cewa tsoron Allah, Imam Sayyidina Ali sai da ya fassara mana tsoron Allah kuma kashe huɗu. Don shi ya ce mana man arada zad fatakwa takfi, wanda ke son guziri ko yake neman guziri, ya ce attakwa, ya ce tsoron Allah ta ishe ka. Shai Imam Sayyidina Ali kuma shai ya fassara mana kalman attakwa, sai ya ce attakwa arba'ata aksam. Attakwa ya ce kashi huɗu ne. Mutane Maradi, kuna fahimta na kuwa? Attakwa ya ce kashi huɗu ne. Na farko, khawfun min jalil wa amalun bi tanzil wa rida bil qalil wal isti'dad li yawmir rahil. Wannan ita ake ce ma attaqwa. Ba babban riga ba ne abin, a'a, ba rawani ba ne, ba ni ne malam ba, ba batun malantaka ba ne, a'a, ka bi ka'ida da dokoki da Allah ya tsara. Sai ce idan ana cewa kalma attaqwa, ya ce shine khawfun min jalil, ko ina kake ka nuna tsoron Allah. Kana tare da iyali, wurin kasuwanci, wurin zamantakewa, wurin mu'amala, ka sa tsoron Allah a cikin komanka, mu'amalanka. Idan ka ji tsoron Allah, Allah kuma zai bari komai na duniya ya ji tsoronka. Amma idan ka zo baka tsoron Allah, Allah kuma zai bari duk abin duniya kuma su tsoratar da kai. Khawfun min jalil, ko ina ka shiga, kowane irin aiki kake yi, nuna tsoron Allah, ka ga yadda Allah zai girmama ka. Kafin na ci gaba,